أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratun Ra'adi. A jiya mun tsaya aya ta 35 daidai cikin suratun Ra'adi. A wannan aya ta 35, Allah Tabaraka wa Ta'ala ba mu misalin aljanna. Kamar yadda muka mana bayani shine ita aljanna duk abin da aka faɗa maka to wani bayani ake ma dan ka gane irin ta, amma ba ainihin aljanna ka sani. Domin ita aljanna ba a iya fahimtar ainihinta a cikin duniya. Ita kuma aljanna ɗan adam baya iya sanin ainihin mecece aljanna sai lokacin da ya shige ta. Amma kalma ɗaya ta ishe ka, ni'ima ce ta Allah. Kuma Allah da kansa ya kira ta gidaje na ni'imarsa shi. Babu wani abu wanda ɗan adam yake buƙata aljanna da babu shi. Babu abin da ɗan adam yake buƙatar a zo masa da shi face abin na gabansa. Mutuwa wanda ɗan adam yake tsoronta a duniya, a aljanna babu ita. Tsufa wanda yake kai wa ɗan adam ƙasa a duniya, a aljanna wannan tsufan babu ita. Babu rashin lafiya balle ɗan adam ya ce na zazzaɓi. Kan nan babu baƙin ciki da kuma damuwa. Babu wata magana da za a faɗa maka da zai ɓata maka rai. Kan nan kuma babu gajiya a cikinta, shi yasa a aljanna babu bacci. Ana kishin gida domin hutu na isan mulki. Wani zai duba bacci na da daɗi a duniya. To abin da ya sa bacci ke da daɗi a duniya, malam, gajiya kai. To ita kuma aljanna wannan gajiyar babu ita. Ba a cin abinci domin a yi fitsari, ba a cin abinci domin a yi ba haya. Ɗan adam bai zub da yawo ko kuma a ce zai zub da majina. Allah Ubangiji ya daidaita maka jikinka daidaito na wanda kake buƙata. Babu abin da ke cikin aljanna sai alhamdulillahi rabbil alamin. Shi yasa Allah ke cewa da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhir da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Wato abin da suke da'awa a cikin aljanna shine subhanaka allahumma, tsarki ya tabbata a gare ka Ubangijinmu, wa tahiyyatuhum fiha salam. Gaisuwar da ake a cikin aljanna shine salam. Domin a baya mun karanta wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, me suke ce da su? Salamun alaikum. Wannan aminci ita ce take cikin aljanna ko ina. Shi yasa aka ce wa idza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan me kabira. Duk inda ka kalla aljanna malam ni'ima ce kuma mulki ne babba. Idan za a kwana ana ma bayanin aljanna sai dai a gutsuro maka wani abin da za ka iya fahimta a matsayinka na ɗan adam da kake duniya. Shi yasa Allah ba wa misalan ta yake cewa ko abinci aka kawo maka aljanna zaka ce hadha alladhi ruzuqna min qabl. Allah ce wa utubihi mi mutashabiha. Allah ce duk abin da aka ɗauka na arziki aka ba ɗan aljanna sai ya ɗauka kamar ta yi kama da na duniya. Sai ya ce Allah mangwaro ne wannan ko kuma lemo ko kuma tufa ce ko abin da ya kama da haka. Sai a ce ka ɗanɗana ka ci. Abin ya so ya yi kamanceceniya na amma a bashi ba ne. In lemo ka sha a duniya, in ka sha na aljanna za ka san baka taɓa shan lemo ba. Idan ruwa ka sha a duniya, in ka sha na aljanna sai ka ji ashe baka taɓa shan ruwa ba. Ruwan aljanna ba ana shan shi ba ne saboda kishi, ana shan shi ne saboda isa da mulki da kuma dan a ji daɗinta. Kana jin daɗin ruwan fiye da wanda yake da kishi ya samu ruwa. Kan nan kuma baka shan ruwan ka ce ya ishe ka, kan nan baka barin ruwan ka ce bai ishe ka ba. Babu wani abin da ke aljannan face alhamdulillahi mala. Shi yasa aka ce wa tahiyyatuhu fiha salam. Gaisuwar da ake a cikin aljanna shine aminci kawai. Wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Shine ƙarshe kawai. Mutum ya ce alhamdulillahi ne rabbil alamin, domin babu abin da ya kai ta ƙarshe ka ce Allah na gode ma. Cikin bayi na gari da suka shuɗe a baya akwai wani bawan Allah da aka je yana addu'a, ya ce Allah idan kai min kaza, Allah zan ma wani abu wanda yake mafi girma a duniya Allah. Mutane suka yi ta mamaki, sai suka ƙura masa ido kawai, sai suka ga wannan abin da ya roƙa Allah ya mar.
Jira ake a ga wani katon abu zai yi, kawai sai aka ji ya ɗaga hannu ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ka ce to menene kai? Sai ce ita nai. Me za ka yi wa Allah da ya wuce wannan? Shine ka ce wa Allah ka gode masa kuma ga dukkanin godiya. Shi yasa duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka ne la'allakum tashkuruna ne, amma hakan ne dan ka gode kawai. Wannan godiyar ko ka yi shi a aikace ko kuma ka furta shi a me a bakinka, kowanne Allah na maraba da shi. Shi yasa dan aljanna ƙarshe zai ce alhamdulillahi ne rabbil alamin. Allah ya sa mu muke ambata ta. To Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya faɗa mana wannan, kuma sai ya faɗa mana makoma ce ta wanda suka yi tsoron Allah, shine masu takawa su za su shiga aljanna. Wa'anda ba su da takawa kuma Allah ya ce su uku tasu wutar jahannama ce. Wutar jahannama saɓanin aljanna ce. Duk yadda ka ji an ce da kai ni'ima ta aljanna aka ce akwai, to a wutar jahannama kuma babu. Kenan duk wani akwai na aljanna a wutar jahannama babu. Duk wani babu da kake ji a aljanna to a cikin wutar jahannama kuma akwai ta. Da haka wutar jahannama saɓanin aljanna take. Can baka jin yasasshiyar magana, babu lagawi, babu ta'asim. La yasma'una fiha lagawan wala me ta'asima illa qilan me salaman salama. Kun dai fahimci yadda amincin yake. Baka jin magana yasasshiya, ita kuma jahannama kowa dura maka a shari'a yake. Mala'ika na zagin ka, waɗanda kuke ciki suna dukanka suna zagin ka. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab. Za a yi baran-baran da kai da wanda kai koyi da su a duniya. Yanda ba nan ta tsaya ba kadai, duk wanda ka kalla a wutar jahannama haushin shi kake ji. Zaka ce rabbana arinal ladhina adallana min aljinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna min al-asfalin. Burinka a nuna maka wanda suka riga ka shegantaka domin kai kuma ka take su. Wannan bata isa ba, za ka ce Allah ka ba su dhi'ifa min al'azaba, Allah ka ninka masa azaba. Wallahi ansa da zaka samu ƙarshe Allah zai ce da kai li kullin dhi'if, da kai da su duk an ninka muku azaba. Bala'i baya hana ka ƙara maimaita wannan kalmar. Idan bala'i yayi bala'i wallahi baya hana sai ka ƙara maimaitawa. Idan ka kuma maimaita sai a ce an kuma ninka maka azaba. Wannan abin zai ci gaba har zuwa ƙarshen rayuwa wanda babu ita. Da haka ku fahimta ƙarshen rayuwa ce wanda wannan ƙarshen babu ita. Ɗan adam zai dawama a cikin ta khalidi na fiha abada. Wani ya yi tambaya a jiya, ai an ce akwai ɗan aljanna wanda ya faɗi la ilaha illallah ai zai shiga aljanna, ko da ya shiga wuta Allah zai fitar da shi. Na da ba a ba da ansa kamar zai shekara biliyan 8. Da haka za ka iya shekara biliyan 8 a wuta kafin a cire ka a kai ka me. Kuma wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma me ta'uddun. Ƙidayan kwana ɗaya a wurin Allah shekara 1000 ne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka a ƙidayarka shekara 1000 a wurin Allah shine shi kwana guda. Da haka ɗan adam ya shiga taitayinsa. Duk yadda za ka yi kar ka yadda ka shiga wutar jahannama domin ba gida ba ne. Gidan bai yi ba. Allah yake cewa sa'at ta yi muni, kuma Allah yake cewa wannan gurin bai yi ba. Da haka wutar jahannama ba guri ba ne da ya yi. Wanda yake da hankali baya son ya shige ta. Allah Ubangiji ya raba mu da ita. Amma fa ku gane kana da damar rabuwa da ita tunda kana raye. A yanzu yau za ka iya rabuwa da shiga wutar jahannama. Ka kyautata aikinka kuma ka zama mutumin kirki. Ka manta da abin da kake sha'awa, ka saba sha'awarka. Amma man tsagawa asarar hayatar duniya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Aljanna kake son ka shiga sai ka danna zuciyarka, ka hana ta yi abin da take buƙata. Wuta kake so ka shiga to ka biya son zuciyarka. Idan aka samu ittiba'il hawa to abin da yake biyo baya wutar jahannama ce. Idan ka saba hawarka zuciyarka abin da take so, kai abin da yake shine gaskiya to ka kai gaci. Ko a duniya dan adam baya kaiwa gaci sai ya danna zuciyarsa, yayi adumu da zuciyar ba ta so kafin ya ci ribar duniya. Ko karatu kake yi, lokacin da zuciyarka take son ta kai bacci, kai kuma lokacin kake cewa farka za ka yi karatu. Lokacin da al'umma suke son su tafi wasa, lokacin za ka ce kai kuma bari ka je makaranta. A wannan gaban ne kake zama cikakken mutum kuma ka tsaya a matsayinka na ɗan adam kuma ka kai gaci a rayuwarka. Allah Ubangiji ya mana jagoranci. To a nan gurin aya ta gaba da za mu karanta, aya ta 36 a cikin suratul Ra'adi, Allah zai mana bayani akan kuma wata al'umma Wacce ta fahimci gaskiya kuma gaskiyar ya mata amfani, da kuma wata al'umma da ta ƙi fahimtar gaskiya kuma rashin fahimtar gaskiya ya jefa su cikin wutar jahannama. Yanzu al'umma ce guda biyu, wacce ta fahimci gaskiya saboda tana da wani matashiya a rayuwarta, da kuma wacce bata fahimci gaskiya ba duk da tana da matashiyar a rayuwarta amma ta ƙi mata biyayya. Shine sai Allah ya kama mana wata al'umma guda biyu wanda dukkaninmu nan mu saurara mu ji su. Kan nan kuma kada ku manta, mu al'umma ce musulma, mun yi da'awar mun yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu babban abun kunya a ce ka gama duk wannan zaman ka na duniya kuma ka shiga wutar jahannama. Akwai al'umma da bata musulunta ba, amma tana da wani abin da ya mata jagoranci sai ta fahimci gaskiyar. Shi yasa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu ɗaiɗaikun al'ummar da suka fahimci gaskiya saboda wani abin da suke kansa, sai suka fahimci gaskiyar, sai suka bi suka shiga aljanna. Kuma wasu suna kan wannan abin sai suka sa son zuciya, sai wannan abin ya karye, sai suka mutu suka shiga cikin wutar jahannama. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Allah yake cewa ba da uzu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Allah yake cewa wallazina atainahumul kitaba.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke ba mu labari akan Ahlul kitabi. Gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai al'ummu da Allah ya aiko manzanni a cikinsu. Akwai Annabi Musa alaihi salatu wasalam wanda shi ma manzo ne kuma al'umma suka yi imani da shi, wasu kuma suka kafarta. Bayan shi Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya zo, shi ma wasu suka yi imani da shi, wasu kuma suka kafirce da shi. Tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa akwai annabawa bila adadin hasala, ba a taɓa samun lokacin da babu annabin Allah ba a lokacin. Shi yasa daga lokacin da Annabi Isa ya zo akwai annabin Allah ma a duniya. Kada ku manta akwai Annabi Zakariya wanda shi ya reni mahaifiyarsa, akwai Annabi Yahaya wanda shi Annabi Zakariya ya haifa kuma daga baya. Gabaninsu kuma akwai annabawa. Daga lokacin Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Annabi Haruna alaihi salatu wasalam, wato annaba aka rinka samu ɗaya bayan ɗaya, har aka zo lokacin sa Annabi Yusuf, har aka zo lokaci na annabawa da dama kamar su Annabi Dawuda, kamar su Annabi Sulaimanu, kamar su Yushau. Gashi nan annabawa masu ɗimbin yawa Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu labarinsu, waɗanda yake sun zo a wannan gabar. Banu Isra'ila ba su taɓa samun fatarar annabtaka ba sai da Allah ya kawo Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Kenan tun daga lokacin Annabi Musa alaihi salatu wasalam Banu Isra'ila ba su taɓa zama babu annabi a cikinsu ba. Duk lokacin da ka zo akwai annabi. Amma daga zuwa Annabi Isa alaihi salatu wasalam Allah bai ƙara aiko wani annabi ba sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda sai da aka yi shekaru kusan 600 babu annabi a tsakani. Shi yasa Allah yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiko shi ala fataratin minar rusuli. Lokacin da aka aiko shi akwai fataran manzanni, saɓanin lokacin Annabi Musa zuwa Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Duk da lokacin Annabi Musa zuwa Annabi Isa lokacin ya fi tsawo fiye da lokacin Annabi Isa zuwa lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wancan lokacin babu fatara ta manzanni, wannan lokacin kuma an samu fatara ta manzanni. Wayannan annaba da suka rinka zuwa na Banu Isra'ila suna jaddada shari'a ta Attaura, kuma suna zo masa da bayanai daga wajen Ubangijinsu. Mafiya akasari ba su zo da sabon littafi ba, sai Annabi Dawuda alaihi salatu wasalam wanda ya zo da Zabura, kamar inda bayani zai gabata a nan gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To wayannan annabawa da suka rinka zuwa sun zo da bayanai iri-iri wanda yake tabbatar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai gabata, kuma akwai inda zai gabata, akwai yanayin da zai fito, akwai bayanin da zai wa al'ummarsa. Al'umma masu ilimi a wannan lokacin sun fahimci zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ba sa cewa a'a a kai. A irin wannan bayanai ne Yahudawa waɗanda suke zaune a garin Sham suka ji labarin cewar Lokacin fitowar manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo kusa, da haka sai suka bar wannan garin nasa na Sham, duk da arziki da dausayi da ke cikin garin Sham, sai suka dawo garin Madina, domin annabawansu sun ba su labari cewar manzon Allah zai hijira, zai zo garin Madina. Da haka sai Yahuda suka zo garin Madina suka tare. Akwai Banu Ƙainuka, akwai Banu Nadir, akwai kuma Banu Ƙuraiza. Wa'annan gabaki ɗaya sun tattaru suka dawo garin Madina, sun zauna ne suna jiran zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin su tarbe shi. Shi yasa nake cewa kanu min qablu yastaftihuna alal ladina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Tun gabanin zuwan manzon Allah suna faɗawa kafirai na Larabawa a wannan lokacin cewar ai manzon ƙarshe ya kusa zuwa, idan ya zo za su rungume shi kuma za su yaƙe su kuma za su yi maganinsu. Lokaci kaɗan ake jira. Lokacin da annabin ya zo sun san shi, sun yadda da shi, shi ne ainihin abin da ya kawo shi. Kafaru bihi, sai suka kafirce da shi. Shi yasa Allah ke cewa ya arifuna hu kama ya arifuna ne abna'ahu. Sun san manzon Allah kamar yadda suka san ƴaƴansu. Suna kallon manzon Allah sun san shi ne. Salman al-Farisi da ya taso daga Farisa yake ta gwagwarmayar neman gaskiya, ya zauna cikin Yahudawa, ya zauna cikin Nasara, cikin siffofi da suka gaya masa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ran da ya zo ya ga manzon Allah, yana ganin shi sai ya gane shi, ya kuma duba bayansa sai ya ga hatibi na annabtaka. Duk wannan abu ba da suke rubuce a cikin littattafansu da kuma bayanan annabawa a baya. Kenan manzon Allah ba bako ba ne a gurinsu. Saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba baƙon saƙo ba ne gurin Yahudawa, sun san da wannan saƙon. Shi yasa wannan ma abin bai ƙare ba. Su waɗannan Yahudu babu wani abu wanda ba su sani ba a kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ɗabi'unsa, halayensa, yanayinsa, domin akwai wahayi da ya rinka sauka a kansa. Shi yasa lokacin da ya zo sai Yahuda suka kasu kashi uku. Wasu suka kafirce da shi saboda hassada da kuma ƙetare haddi. Wasu suka yi imani da shi, inda Allah ke cewa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mislihi fa amana wastakbartum. Sai aka samu wani mai shaida daga Banu Isra'ila ya ba da shaida lalle wannan addinin gaskiya ne, shi ya yi imani, su suka kafirce. Shi ne Abdullahi bin Salam, wanda malami ne a cikinsu, ya kai matuƙa wajen ilimi. Wasu kuma suka ce sun yadda annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya aiko shi, amma ba annabinsu ba ne. Da haka ba sa kushe shi a matsayinsa na manzon Allah, suna kushewa ne a matsayin ba a aiko shi zuwa gare su ba. Shi yasa zaka samu Yahudawa sun bambanta, wasu suna kafirtawa gaba ɗaya, wasu kuma za su faɗi maganganu kyawawa kan manzon Allah ba su imani da shi ba, wasu kuma 'yan kaɗan a cikinsu sun imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka ma waɗanda suke Nasara, shi ma akwai rubuce-rubuce a littattafansu wanda Annabi Isa ya zo da shi. Ƙur'ani ya tabbatar mana da wasu bayanai sosai, har da siffar manzan Allah da siffar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da aka zo aka yi mana masu bayani a cikin littafinsu. Allah ke cewa Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Yace zalika masaluhum fi taura. Kenan akwai misalin da aka bayar nasa a cikin at-Taura. Wa masaluhum fil Injil ka zar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. A dunkule akwai misalai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar kan manzon Allah. Sun karanta ayoyin kuma sun fahimce su. Yahudawa sun karanta sun fahimce su, Nasara sun yi karatu sun fahimce su. Kaɗan daga cikinsu wanda Allah ya nufa da rahama sai suka yi aiki da karatunsu. Da yawa daga cikinsu wa'anda Allah bai nufe su da rahama ba sai suka kafircewa abin da sun fi kowa saninsa. Wasu kuma suka ce sun yi imani da sashi kuma ba su yi imani da sashi ba. Allah ke cewa wallazina atainahumul kitaba, wa'annan da muka ba su littafi tun gabanin zuwanka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Yahudu da Nasara, Waɗanda suka yi wa littafin karatun tanutsu, suka fahimci karatun filla-filla, suka ga bayananka cewa simahum fi wujuhihim min asarin ne sujud, cewa kana kallon su, ka kalli fuskar su zaka ga gurbi na sujada. Da ka ga musulmi zaka ci wannan musulmi ne. A duniya ana gane shi musulmi ne, a lahira kuma manzo Allah ke cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyama gurran muhajjalina min atharil wudu'i. Ranar tashin alkiyama idan ka kalli al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka ga fuskarsu tana haske, zaka ga hannayensu na haske, zaka ga kafafuwansu na haske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce da wannan nake gane su. Wa'annan gurabe ne na alwala wanda kullum dan adam in zai yi alwala bayan ya bismillah yana wanke fuskarsa, yana wanke hannayensa, kuma ya wanke kafafunsa. Wa'annan bangarori guda uku shi ɗan adam yake wankewa. Wajen fuska ɗan adam ya shafa kai kuma ya shafa kunne, a lokacin ne ya kurkura baki kuma ya shaƙa ruwa ya fyaci. Dukkanin su sun daga cikin tsari na fuska. Idan ɗan adam yana wannan zunubinsa na sauka, haka manzon Allah ya faɗa. Kana yin alwala zunubinka na sauka. Shi yasa duk lokacin da kai alwala ko ta sallar nafila ce, zunubinka na sauka ne. Kana wankewa kana wanke zunuban da ka kalla, kana wankewa kana wanke zunuban da ka taɓa, kana wankewa kana wanke zunubin da ka ji, har sai ya zama ƙarshe ƙarshen ruwan da zai ɗiga zai ɗiga da ƙarshen zunubin da ka aikata ne. Wannan haka musulmi yake. Shi yasa fuskar su fara ce fat. Ranar tashin alƙiyama kana kallon mumuni zaka gane shi. Wannan shine su Yahudawan suna da masaniya akan wannan, amma ba su ji ba. Kiristoci Nasara da suka shuɗe a baya sun ji an ce misalinsu ka zar'in aka raja mai shaɓa'ahu fa'azarahu fastaglaza fastawa. In ka kalle su kamar wata irin bishiya ce da ta fitar da rassanta ta yi kauri ta daidaita. Idan ka kalli musulmi kawai ka san musulmi tsayayye ne. Amma fa ana bayani akan musulmi wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan kalmar ta masa tasiri a zuciyarsa, gabansa suka bayyana ta a fili. Duk mutumin da kalimatin shahada ta shiga zuciyarsa kuma ta fara tofo a jikinsa, babu ɗan adam da zai kalle shi face ya ce wannan mutum ne. Da haka suna da masaniya a kai. To waɗanda suka yi karatun na tanutsu suka fahimci gaskiya, to Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wallazina atainahumul kitaba, ina fata an fahimta, wa'annan da ka ɗauki littafi ka ba su, yafrahuna, wallahi suna farin ciki bima unzila ilayka, da abin da aka saukar maka. Su daga lokacin da Qur'ani ya sauka suna sauraron Alƙur'anin, sai yake tuna musu da me baya. Ƙur'anin na tabbatar da abin da ke cikin littafinsu. Sun karanta Ƙur'ani sun fahimci shi ne dai littafin da zai zo a baya. Sun karanta Ƙur'ani sun yadda wanda aka saukarwa wannan Ƙur'anin manzan Allah. Sun karanta Ƙur'anin sun fahimci Ƙur'anin ya ƙara tabbatar da annabtakan annabawan da suka imani da shi. Za ka yi mamaki saboda ɗamsul basirati, basira ta wasu mutane da ta riga ta lalace. Wai sai ka ga abin mamaki, musulmi wanda ya yarda da wanda ya yarda da shi, wai shine abokin gabansa, wanda kuma ya kafircewa wanda ya yarda da shi, wai kuma shi yake ƙauna. Shi yasa za ka yi mamaki ka ga mutumin da yake da'awar shi nasara ne, amma wai bai da abokin gaba irin wa musulmi. To ai musulmi ya yarda da Annabi Isa alaihi salatu wasalam, musulmi ya yarda da Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Musulmi yana mutunta Annabi Isa kuma mutuntawa na darajawa. A musulunci idan baka yarda cewa Annabi Isa Allah ba ne ya aiko shi, wallahi kai ba musulmi ba ne. Domin la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambance kowa a cikin su. Mu a wurin mu wajibi ne kai imani da cewa Annabi Isa Allah ne ya aiko shi, kuma dole ka yarda wa'annan mu'jizoji da Annabi Isa ya yi, lalle ya yi su amma da izini na Ubangiji. Idan ka kore wa'annan mu'jizojin ka bar addini, domin kawa Qur'ani tawaye. Mutunta Annabi Isa addini ne, rashin mutunta Annabi Isa kuma kore addini ne kuma kafirci ne. Amma abin mamaki, wanda yake da'awar ƙaunar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, sai kuma ya ce wai kai ne abokin gabansa, sai kuma ya tafi ya je ya duba wata al'umma wanda ita kuma zagin Annabi Isa take yi, ci masa mutunci take yi. Ba Yahudi bai yarda da Annabi Isa ba, Bai yadda Annabi Isa Allah ne ya aiko shi ba. Ya faɗi kalmomi munana ka Annabi Isa alaihi salatu wasalam, sai ce kuma wannan mutum wai shine yake ƙaunarsa. To kaga a nan gurin akwai ɗan basirati, basira ta doɗe. Allah Ubangiji ya buɗe musu ita. Ko da ki Qur'ani ya yi bayani, wa minhum ummiyina la ya'lamuna alkitaba illa me amaniya. Allah ya ce da yawa daga cikin su wallahi ba su san komai a littafi ba, kawai abin da yake kansa da wallahi zato ne kadai, babu wani abu a cikinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu gane. To waɗanda suka yi karatu, karatu na haƙiƙa, wallahi in sun ji Qur'ani na sauka har zubar da awaye suke yi. Shi yasa aljanu waɗanda suka rayu da annabawa da suka shuɗe, lokacin da suka ji Qur'ani na sauka suka ci, Allah yake cewa israfna ilayka nafara min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu. Lokacin da suka burto kaɗan suka ji ana karatun Qur'ani, sai suka ce da yawanku, kai malamai ku shiru, ana bayani. Falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirin. Suka saurari Qur'ani ya sauka, manzon Allah ya gama karantawa, suka ji abin yayi, sai suka koma suna mutanen su bayani. Suka ce inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, wala mun ji wani littafi bayan Annabi Musa aka saukar da shi. Shi Qur'anin littafin musaddiqan lima bayna yadayhi, littafin bai karyata mu ba, bai karyata annabawan baya ba. Shi yasa Qur'ani bai karyata kowane annabi ba. Qur'ani ya yabi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya yabi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ya danganta ga sunan da ka sa masa. Wani lokacin ka kira shi da wani suna Yesu, ko ka kira shi da Jesus. A'a, Annabi Isa da kake magana. Mun ya yabi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya yabi waɗannan mutanen kuma yana alfahari da su. Wannan shine Alqur'ani. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa waɗanda suka fahimci wannan ya furahu da farin ciki suka rinka yi, sai kuma suka yi imani. Waɗannan su ne sunfin Yahudu waɗanda kawai suka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ne waɗanda yake ulama bani Isra'il, su ne malaman banu Isra'ila waɗanda suka karantu suka fahimci gaskiyar. Hatta Waraka ibn Naufal, wanda a Khadija bintu Khuwailid ta ɗauki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da aka fara kai masa wahayi na farko, aka ce da shi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Gabanin wannan ta ɗauke shi ta kai shi gurin Waraka. Waraka ya tambayi manzan Allah ya bashi labari. Waraka kuma mutum ne nasara, mu ce da ku kirista ne a lokacin. Ya ji bayanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce Allah sarki, ya ce ai duk wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi za a cutar da shi kuma za a kore shi. Ya ce ina ma a ce zan rayu lokacin da kai za a maka wannan abin, da na maka wani taimako mai ƙarfi. Amma Waraka bai rayu zuwa wannan lokacin ba. Yana jin bayanan manzan Allah, yana jin abubuwa, sai ya ce wannan annabi ne kuma lokacinsa ya yi kuma za a yi masa kaza, saboda ya karanta a cikin littafi, babu wani abu wanda yake ɓoyayye ne. Ya ce inda zan rasu wannan zamani, ya ce wallahi da na maka taimako, taimako mai yalwa, zan maka taimako, taimako mabuwayi. Amma kuma bai kai lokacin ba, Allah ya ɗauki ransa. Abin mamaki sai ka samu wasu kuma sun kafirce. Wallazina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilayk, fa alfahari suke, suna farin ciki da abin da aka saukan maka. Wa min al-ahzab, daga cikin rundunonin da suka yi da'awar imani kuma, domin a cikinsu akwai kuma da suka yi da'awar imani, su ma ahalin kitabu ne, an saukan musu da littafin, sun karanta Attauran, sun karanta Injila, sun karanta Zabura, sun karanta bayanai na annabawan da suka shuɗe a baya. Amma akwai san mamaki mai yunkiri ba'ada, akwai wanda suke inkarin wani sashi. Ƙur'anin sai ya zo sai su ce su sun yarda da wannan ɓangaren, amma wannan ɓangaren me ba su yarda da shi ba. Afatu'minuna bi ba'd kitab wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Allah tabaraka yake cewa yanzu za ku yi imani da sashen littafi ne, abin da ya muku daidai yanzu shine addini a wurinku, abin da kuke kallon bai muku daidai ba kuma sai ku zo na sai ku yi jifa da shi. Ya ce to wanda ya aikata wannan wallahi a rayuwar duniya sai Allah ya wulaƙanta shi. Haka Allah ya faɗa, Allah zai wulaƙanta shi. Kenan in za ka yi imani da musulunci, ka yi imani da shi gaba ɗaya. Udkhulu fi silmi me kafa wala tattabi'u me khutuwati shaytan. Allah yake cewa in za ka shiga cikin musulunci sai ka shiga musulunci sukutun da guda. Ba a so a samu wani ɓangare na musulunci da zaka ce kai baka yarda da shi ba. Shi yasa duk mutumin da yake da'awar shi musulmi ne yana yarda da dukkanin addinin musulunci.
Babu wata gaba ta musulunci da zai ce bai yarda da shi ba, sai dai musulunci wayayyen addini ne. Shi musulunci ba ba ƙauyen addini ba ne, shi musulunci ba ba gidahumin addini ba ne. Musulunci wayayyen addini ne wanda ya dace da kowane irin zamani. Duk lokacin da aka shigo, musulunci yana warware matsalar kowane zamanin da aka samu kai a cikinsa. Shi yasa a cikin wannan zamanin in muka ɗauko musulunci, za mu ga kamar matsalolin zamanin da musulunci ya fito da shi gabaki ɗaya. Abin da ya rage namu shine mu yi amfani da shi mu warware dukkanin wata matsala. Wanda kuma ya zan musulmi, babu zamanin da zai tsinci kansa a ciki face a cikin zamanin yana faɗin alhamdulillahi mai rabbil alamin, kuma mutane suna kwaɗayin koyi da shi saboda shi wannan mutum musulmi ne. Wannan faɗin Allah tabaraka wa ta'ala ne, kuma haka za mu bi. Wa min al-ahzab, daga cikin rundunoni mutane da suka yi da'awar Qur'ani, da suka yi da'awar ahli kitabu ne su, da suka yi da'awar suna da ilimin attaura, da suka yi da'awar suna da ilimin injila, waɗanda suka ce su Yahudawa ne, waɗanda suka ce su nasara ne, mai yunkiru ba'ada, akwai wanda suke inkarin sashen Qur'ani. Shi yasa babu wani bayahudi a duniya wanda zai ce da kai bai yarda da ɓangaren Qur'ani ba, domin wallahi wata ayar Qur'ani in kana karantawa, in ka ɗauko kuma littattafansa kana karanta, sai ka ji kamar me iri ɗaya ne, domin duk abin da yake daga Allah daga wurinsu shine. Shi yasa manzon Allah yake faɗa mana a wani hadisi, idan hadisin ya inganta, ya ce la tusaddiqu ahlal kitab wa la tukadhibuhum, kada ku gaskata ahlal kitab in suna magana, kar kuma ku ce da su ƙarya suke yi. Ku dai ku ce amanna billazi unzila ilaykum, mun yi imani da wanda aka aiko muku, wanda Allah ne ya aiko muku a ciki mun yi imani da shi, kuma mun kafircewa wanda kuma ƙirƙirarsa kuka yi. Domin akwai abubuwan da kuma ƙirƙira aka yi. Fawailul ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Narkon azaba ya tabbata ga waɗanda suke rubutun littafi da hannunsu, kan nan mutum ya ci wannan daga wajen Allah ne, ba don wani abu ba, don ya samu ɗan riba na duniya ɗan ƙanƙani. Domin idan ka ga al'umma sun saki addini, malam, duniya ce ta masu illa. Lokacin da ɗan adam yake neman duniya, wallahi Allah a lokacin yana iya sakin addininsa. Manzan Allah sai ya faɗa mana ce fitanu ka qita illailil muslim yusbihu rajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya. Yace ga wata fitina kamar yankin duhun dare, mutum na waye gari yana mumuni, amma kafin yamma ya zama kafiri, yana kaiwa yamma yana mumuni, kafin washe gari ya zama kafiri, domin ya yi cinikin addininsa saboda ɗan wani abin da zai samu a duniya. Ɗan adam ya fifita duniyarsa akan lahirarsa. Ishtarawu dalalata bil huda kenan. Ya ɗauki shari'a sai ya je ya ba da ita, sai aka bashi ɓata. Mutum ne ya ɗauki rago ya kai, sai aka bashi maciji kububuwa, ɗauka ya kwana da shi a cikin ɗaki. Allah Ubangiji ya sauke. To Allah tabaraka wa ta'ala ke ce da mu wa minal ahzab, daga cikin waɗannan ɓangarorin mutane mai yunkiru ba'da, akwai wanda yake inkarin wani sashi. Qul, ka ce da su inna ma umirtu, wala ni abin da aka umarce ni kenan, saƙon ɗaya ne, wannan saƙon da yake cikin littafi na bai kamata ku inkarinsa ba, domin shi ne saƙon da ke cikin littafin ku. Saƙon da ke cikin Ƙur'ani shi ne saƙon da ke cikin Attaura, shi ne saƙon da ke cikin Injila. Sai dai wa min kullin ja'alna lahu shir'atan wa minhaja, kowace al'umma an sanya mata tsari na rayuwa da kuma yadda take tafiyar da shari'arta. Shi yasa zaka taɓa an samu ɗan bambance bambance wajen mai shari'a, amma ainihin madarar saƙon guda ɗaya ne. Kuma ga madarar saƙon, manzon Allah, Allah ya ce ka gaya musu, kul, ka ce inna ma umirtu, ni kawai an umarce ni ne an a'budallah, in bauta Allah. Shine saƙon, kuma shine madarar saƙon da ke cikin littattafan annaba da suka wuce. Wala ushrika bi, kuma kada in yi tarayya da Allah da ɗai, kada in yi shirka, kar in zama mushriki, kada in bauta wani Allah, kada in haɗa bautar Allah da wani, kada in sa wani shamaki tsakanin bautar Allah da kuma wani Allah. Ya kasance mutum zai bauta Allah sai ya ɗauko wani Allah ya sanya shi a tsakiya, kamar inda kafiran Maka suke yi, suke cewa ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi mai zulfa. Suka ce mu abin da yasa muke bauta musu kawai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah, kusantarwa na hakika. Wannan abin kuskure ne. Shi Allah tabaraka wa ta'ala ba a sa shamaki tsakaninka da shi. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni min qarib ujibu da'awata da'i idza da'an. In bayi suka tambaya game da ni, in dai Allah kake so ka ji maganarsa, Allah ce ina nan kusa da kai. Ujibu da'awata da'i idza da'an, Ina ansa kiran mai kira idan ya kiraye ni. Shi yasa lokacin da ka kira Allah, Allah na jin ka, Allah bai maka nisa ba. An taɓa dawowa daga filin yaƙi ko daga tafiya, sai manzon Allah ji sahabbai suna ɗaga muryarsu da zikiri. Domin in zaka tayi kana ayibuna ta'ibuna abidun li rabbina hamidun, zaka ta faɗin wannan kalmomin. Sai ce irba'u ala anfusikum, ku sassauta a kanku, fa innakum la tad'una asamman wala ga'iban. Wanda kuke roƙo ba kurma ba ne, bai kuma yi nesa da ku ba. Innal ladhi tad'una hu sami'un qarib. Wannan da kuke kira yana jin ku kuma yana kusa da ku, shine wa? Allah. Da haka tsakaninka da Allah kada ka sa wani shamaki. Allah tabaraka wa ta'ala yana tare da kai. Ga saƙon, inna ma qul, ka gaya musu, inna ma umirtu, ni an umarce ni ne an a abudallaha, da in bauta Allah, wala ushrika bihi, kuma kada in yi shirka da shi. Ilaihi ad'u, kuma wallahi shi nake kira kawai. In ka ga na yi kira, wallahi zuwa ga Allah ne, babu wani abu a ciki. Wa ilaihi ma'ab, kuma ƙarshe dai makoma ta zuwa gare shi ne. Duk abin da nake a duniya zan mutu, in na mutu zan koma zuwa ga Allah, kuma Allah tabaraka ta'ala zai tada ni, zai mun hisabi, in Allah da kuma zai sa na aljanna. Wannan shine abin da dan adam yake fata, kuma wannan shine saƙon. To da haka menene suke inkari akan wannan saƙon? Mutumin da yake da'awar shi yan ahli kitabu ne, menene abin kyamata a wannan saƙon na abota Allah shi kaɗai, kada a shirka da shi, a yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma a yadda in an mutu za a koma zuwa gare shi? Wannan shine saƙon. Shi yasa kiran da manzon Allah, Allah ya ce da shi ya gaya ahlul kitabi, Allah ce qul ya ahlul kitabi ta'alu ila kalima sawa bainana wa bainakum. Ka faɗa ahlul kitabi yahudu, ka faɗa ahlul kitabi nasara, ku taho zuwa ga wata kalma sawa wanda ta daidaita tsakanina tsakaninku. Allah na abu da illallah, ba ma bautar kowa sai Allah, wala nushrika bihi me shay'a, kuma wallahi ba ma shirka da Allah, wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban me min dunillah, sashen mu ba sa riƙar sashe a matsayin abai baɗin bauta. Wannan saƙon yana littafin ku, wannan saƙon kuma yana cikin Alƙur'ani, kuma shine asalin addini. Babu wani annabin Allah da zai zo face ya ba da saƙo a ni'budullaha wajtanibu tagut, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ubangiji ya samu gani. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa kadhalika anzalnahu.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa kazalika, kamar inda kaga wannan kuma anzalnahu, muka saukar da shi, shi kuma ya zama hukuman arabiyya, ya zama wato ainihin muhkaman ne kuma na larabci. Wannan domin littattafan da suka shuɗe a baya su kuma ba da larabci aka yi su ba. A Taura ba da larabci ta sauka ba, Zabura ba da larabci ba ne, Injila ba da larabci take ba, saboda annabawansu ba larabawa ba ne. Allah ce babu wani annabi a duniya face an saukan masa da saƙo bilisani ƙaumihi, da harshen mutanensa, liyubayyana lahum, dan ya musu bayani su gane. To shi kuma wannan saƙon, mu kuma saƙon muke karɓa, abin da aka fahimta mu kuma shine fahimta mu, da shi muke aiki. To mu ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya tashi kawo annabin ƙarshe sai ya saukar da Ƙur'anin da yare na larabci. Shi yasa shi Ƙur'ani ba larabe ne, kuma bilisani arabiyyin, yaren larabci ne, shi kuma ƙur'anin balarabe ne. Idan kana jin saƙon Alƙur'ani, ka ɗauki ƙur'anin balarabe ne yake magana a cikin larabawa. Fahimtar da za su yi a lokacin da yake magana shine saƙon. Kai kuma saƙon da suka samu, kai kuma shine saƙo mai a wurinka. Shi yasa daga cikin kuskure da ɗan adam yake yi shine ɗan adam ya duba Alƙur'ani ya fassara shi da yaren Hausa da tunanin ƙur'anin ma Bahaushe. Shi ƙur'ani ba Bahaushe ba ne, ƙur'ani ba Bature ba ne, ƙur'ani ba Bayarabe ba ne, ƙur'ani Balarabe ne. Idan yana maka magana ka ɗauka Balarabe ne yake magana, kuma yana magana da larabawa 'yan uwansa, kuma da yaren mai larabci. Kai sai ku koma gefe ɗaya ka ji wani saƙo ne suka fahimta. To wannan saƙon da suka fahimta shi ne saƙon Alƙur'ani. Kuma sai aka saukar da shi da yaren larabci, wanda wannan yaren babu yare da ya kai shi fasaha a duniya, babu wata gaba face ta fitar da shi daidai. Larabci ne kadai za ka iya karanta shi daidai wa daida kuma baka iya baka jinsa.
Baka san me aka ce ba, baka san me ake faɗa ba, amma za ka karanta shi daidai da daidai, harfan bi harfin, ka fitar da makharijul huruf ɗin, ka fitar da komai, kuma ka karanta shi daidai ba tare da an samu kuskure ba. Shi yasa mutum zai zo ya karanta Alƙur'ani, abin mamaki ya shiga cikin Larabawa kuma ya karanta Ƙur'ani a ce yayi na ɗaya a duniya gaba ɗaya. In ka tambaye shi fassara abin da yake karantawa, la bai sani ba. Domin shi Ƙur'ani, wala qad yassarnal qur'ana me lizikr fa hal min mudakkir. Wato shi Ƙur'ani sauƙi yake da shi. In ka kalli yaran, wani yare ne wanda yake mufassal, yana warware kowane abu ya kuma bashi abin da ake buƙata. Inda da Hausa ne ko da wani yare na Turanci, sai kaga ana ta ƙoƙarin a faɗa abu amma abin ya ƙi faɗuwa. Amma a Larabci duk abin da ake so a faɗe shi, za ka ga an faɗe shi a kan daidai, kuma abin da ake buƙata kawai ka fahimce shi kai aiki da shi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa kazalika, kamar haka, anzalnahu hukuman arabiyyan, muka saukar da shi ya zama wani hukunci ne, wani abun hukunci ne kuma balarabi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala ni taba'ata ahwa'ahum, wallahi idan ka bi son zuciyarsu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, bayan shiriya ta zo maka, ba'da ma ja'aka min ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, sai ka ce kuma ka bi son zuciyar wani. Kenan akwai abubuwa guda biyu, akwai ilimi, akwai kuma son me zuciya. Son zuciya wata aba ce da ɗan adam kawai yake bin abin da yake ganin yamar daidai. Ilimi kuma wani abu ne da ɗan adam ka tabbatar wannan shine daidai. Da haka son zuciya abin da kake ganin ya ma daidai shine son zuciya. Ilimi abin da kuma yake shine daidai. To kuma abin da ya ma daidai da abin da yawa wancan daidai da abin da yawa wa'ancan daidai, ana iya samun mai bambanci. Shi sa duk abin da ɗan adam yake ganin shi daidai ne a wurinsa, to wallahi wani kuma na ganin wannan abin ba daidai ba ne. To wannan shi muke kira wato ainihin halhawa, san zuciya kenan. To shi kuma tana da yawa a duniya, ita ce take kai ɗan adam ga halaka. Amma shi kuma ilimi shine kuma daidai, shi ilimi daidai ne. To Allah yake cewa wala in taba'ata ahwa'ahum, da a ce zaka zo kana bin son zuciyarsu ba'da ma ja'aka min ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, ka fahimci karatun, ka fahimci saƙon na Allah, kuma saboda kana so ka daɗaɗa wani sai ka zo ka bi su. Allah ce malaka min Allahi min waliyyin, wallahi Allah bayan Allah ba ka da wanda ya isa ya tsaya ba. Wato daga lokacin da kai haka, wallahi ka shiga uku. Daga lokacin da kai haka, ƙarfinka ya ƙare. Daga lokacin da kai haka kuma shi kenan, wallahi ka shiga cikin azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin kana kaiwa gaci ne daga lokacin da ka bi gaskiya, kana faɗuwa ne daga lokacin da ka ƙi gaskiya kuma ka tsaya ƙiri-ƙiri ka ce ba za ka bi ta ba. Ilimi shine gaskiya, son zuciya kuma ba gaskiya ba ce. Son zuciya tana da zaƙi, kuma al'umma suna ma kabbara da tafi idan kana faɗin abin da ya dace da son zuciyarsu. Kan nan kuma wani lokaci al'umma takan iya murtake fuska a lokacin da kake ƙoƙarin ka ɗora su akan me daidai. Ko 'ya'yanka in kana ƙoƙarin kai masa tarbiyya, wallahi gani suke baba takura su yake yi. Amma lokacin da rayuwa ta yi rayuwa, wani mafiya akasarin lokaci ma an baka duniya, sai ka tara suna zubar da hawaye, suna ina ma baba na nan da ba zai bari mu wani kuskuren da muka aikata yanzu ba. Saboda menene? Shi ilimi shine abin da yake shine daidai, son zuciya kuma abin da yake ya maka daidai ne. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Allah yake cewa idan ka aikata haka, ka bi son zuciyarka, ka saki ilimi, malaka minallahi min waliyin, baka da wani waliyi daga wurin Allah da zai tsaya maka, wala waq, babu kuma da zai tseratar da kai daga azabar Allah Tabaraka wa ta'ala idan Allah ne ka da ita. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Anan za mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 38 a cikin suratul Ra'adi, inda Allah ke cewa laqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa zurriya. Allah Ubangiji mana jagoranci.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na farko dai ya fara da addu'a ne, sai yake tambaya kan cewa me hukuncin wanda yake da'awar cewa shi musulmi ne amma kuma yana zagin matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Sayyidina Aisha, da kuma sahabbansa, bayan Allah da kanshi ya saukar da aya ko kuma ayoyi da ya wanke ita na Aisha akan kazafin da ake mata. Shin malam, irin wannan ya kafurta ko kuwa?
To idan ka kalli mutum, a ce mutum ya saba ƙur'ani ƙarara, Qur'ani ya zo ya yabi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce radiyallahu anhum wa radu an Allah ya ce ya yarda da su. Wato bari in faɗa abin da turanci, I trust you. Ina kallon ya isa. Wani lokacin na yarda da su da yake larabci ne, Bahaushe wala Allah ba shi da wata kalma guda ɗaya da zai faɗa, amma wala Allah tun da mafiya akasari ana jin turanci, a Allah ne dube ka ya ce ya trusted ɗinka. To kana kallon shi kuma Allah zai trusted ɗinka kuma ka dawo ka ba da shi. Ka isa? Ai baka isa ba ai. To da haka Allah ya ce radiyallahu anhu wa radu an. Allah ya ce ya yarda da su. Qur'ani ne ya faɗa. Wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Allah ce ya yarda da su. Allah da kansa ya faɗa ya ce ya yarda da su. To kuma Aisha radiyallahu anha Allah ya saukar da aya so kutum da guda. Allah ya ce mutum ya kirki shi. To kai kuma ka tashi ka ce kai kuma ba mutum ya kirki ba ce. Wa'annan da Allah ya ce ya yarda da su, kai kuma ka ce baka yarda da su ba. To sai ka nemi addinin da kake ciki. Amma in dai Qur'ani kake bi, in dai Qur'ani ne, Qur'ani ya yabe su, to kai kuma ban san da wani hujja kake kushe su ba. Ƙoƙuwar littafi na addini wanda Allah ya saukar Qur'ani ne. To Qur'ani kuma ya bi mutanen nan. Qur'ani ya ce mutanen kirki suna tare da manzon Allah. Ku ɗauko Abubakar, Allah yake cewa idh huma fil gari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha mai ma'ana. Allah ya saukar da Qur'ani, manzon Allah na cewa Allah na tare da mu da kai. To kai kuma yanzu ka zo ka ce kai kuma kana ganin wannan mutumin bai yi ba. Ina kallon ka duba ne, ka ƙara duba da kyau. Saboda wani lokacin ɗan adam yana wasu tunani daban, amma a ƙara duba da kyau, mutum ya duba da kyau ya gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine bai da mutanen kirkin da suke bisa, shine annabin ƙarshe. Kuma ya samu mutanen arziki da suka masa biyayya. Mutanen da suna tare da manzala tun a garin Makka. Mana duk wanda ya bi manzon Allah a garin Makka wahala yayi. An dake su, an kashe su, an zalunce su, an cutar da su, an ƙwace musu duk arzikinsu. Kuma a haka suka bi manzan Allah, lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, suka baro dukiyarsu, suka baro gidajensu, suka zan ba su da komai saboda ƙaunar manzan Allah suka bi shi. Kai kuma kana nan gurin, kuma sai ka dubi wa'annan mutanen ka zo ka ci ba mutanen kirki ba ne tsakani da Allah. Kuma Allah Ubangiji ya yi ba ansara ya ce allazina tabawwa'u dara wal imana yuhibbuna me man hajara ilaihim. Yace wa'annan ga ƙaunar da suke yi ba sa ji a cikin zuciyarsa akan abin da suka bayar. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim me khasasa. Allah ce kai wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika me humul muflihun. Allah ce wa'annan mutanen sun yi domin sun saba wa rowar zuciyarsa, Allah ce sun rabota. Kai kuma ka ce ba mutanen kirki ba. To ka faɗa mana mutumin kirki kai kuma. To ina kallon wannan ɗan adam ya zo ya ɗauki ƙur'ani ya kwantar da hankalinsa ya karanta daga baƙar ne hannasi, ya ji mutanen nan sun cancanci yabo ne ko ba su cancanci yabo ba. Kuma yaushe aka gina addini akan ka ce wane mutumin banza ne, wane mutumin kirki ne? Allah ce tilka ummatun me qad khalat laha ma kasabat wala kum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu me ya amalu. Al'umma ce da ta shuɗe, aikinta na gare ta, kai ma aikinka na me gare ka, ba za a tambaye ka akan aikinsu ba. To kai kuma yaushe ka fara gina addininka akan wane mutumin banza ne, wane mutumin kaza ne, ko kuma Allah ya tsiniya wane ko sauransu? Kaga akwai bambanci. Dan adam dai ya duba, ba zan ce da kai ga matsayinka ba, amma dai ka ɗauko Ƙur'ani ka bincika ka karanta Alƙur'ani. Ƙur'anin nan malamai akwai fassararsa har da turanci, har da yarbanci, har da inyamuranci, an yi kwanan nan da Chinese, da duk yaren da kake ciki akwai. In babu, akwai malami kusa da kai, ka je ka same shi ka ce kana roƙonsa ya ma fassarar Ƙur'ani daga bakar hamme nasi. In ka karanta ka fassara, ka zo ka gani in za ka kira mutanen nan ka ce mutanen banza ne. Allah ya samu gani.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Allah saka malam da alkhairi tare da Alaramma da kuma masu sauraro gaba ɗaya. Yaga cewa shine ya gama wato shirye-shirye na aurensa gaba ɗaya, kuma bayan sallah ne yake so a yi aure, amma abin da ya saura masa yanzu sadaki, saboda haka malam ya saka shi addu'a.
Baka gama shirin aure ba. To ba sadaki bane aure? Ka gama sadaki, ba gama shiri. Ana magana sadaki ya shine aure. Allah hore ma ka samu shirin aure ne baka fara. Na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na.
Yake cewa yana da mara lafiya, a saka shi cikin addu'a.
Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Allah Ubangiji shine Ubangiji, shine yake warware cuta. Ba a taɓa saukar da cuta face Allah na da warakarta. Ya Ubangiji Allah, ka warkar da wanda bai da lafiya ne. Ba shi kaɗai ba, wanda ba su da lafiya ko ina suke, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ƙara musu lafiya. Allah, mun zo gare ka, ba mu sani ba, ba mu da ƙarfin magani, amma Allah kai ka fi ƙarfin magani. Allah, mun zo gurinka, Allah ka yaye mana. Allah, da ikonka aka tada matacce, to wannan Allah bai mutu ba, lafiya ne bai da shi, Allah ka tada shi.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara maka lafiya, amin. Tambaya ta ita ce, me hukuncin ga mutumin da yake yawan zina, sannan kuma saboda yana da yawan samun, yana da hanyoyin samu sosai, so me hukuncinsa?
Ya ƙoƙari ya tuba, Allah kuma Ubangiji zai yafe masa. Idan mutum mazinaci ne, dan Allah ya tuba, yana da dama kuma yana da lokaci. Zina zunubi ce daga cikin zunubai, kuma tana daga cikin manya-manyan kaba'ira, domin akwai haddi a kanta ga wanda ya aure da kuma wanda bai aure ba. Kai da kake zina, ina fatan ka yi ƙoƙari duk yadda za a yi dan Allah ka daina. Kana da damar denawa. Allah ya sa wannan wa'azin nawa ya taimaka maka daina yi. Ina fatan haka da Allah ya daina.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yake cewa malam, jiya ka yi bayani akan yadda ake gabatar da umra, kuma ya ji daɗi sosai, kuma yana so ka masa addu'a Allah ya sanya shi daga cikin wanda za su gabatar da umra.
Amin, Allah ya sa ma bayan umara ka je aikin hajji.
Yawwa, amin. So kuma tambayarsa ita ce, me hukuncin wanda ya sha azumi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya sha da yawa da gangan? Idan zai yi kafara, shin zai yi 60 guda ɗaya ne ko kuma?
Zai yi 60 60 nasu, ai abin na da yawa. Zai ce sai 60 guda ɗaya, ai kawai zai lissafo su duk 60 ce, kowace kwa ɗaya 60 ce zai yi, sai ya rinka lissafawa 60. In ya sha guda 16, 60 so goma sha nawa? Shida. Sai ya ta yi a hankali, ba cewa ake lokaci ɗaya ba, amma dai aiki ya kama shi. An gane? Amma fa ku gane, shi fa azumin nan dalilin shan shi ma babu. Barin gaya muku na guda ɗaya. Allah fa shi ya ce kai azumi, kuma ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, ya ce babu kunci a addini. Idan ka ɗauki azumin nan, in kana kan tafiya aka ce babu laifi ka aji, shi ba 60 za ka yi ba, za ka rama ne. Idan ba ka da lafiya aka ce ka aji azumin, shi ba 60 za ka yi ba, za ka rama ne a wasu mai kwanuka. Idan ka ga za ka mutu, azumin ya buge ka, kaga za ga wani kamar mutum sai a ce da Allah a taimaka ya dan mai a samu ruwa da kuma kunu mai zafi mai a bashi ko zai warware, shi ma ɗaya za ka rama. To da haka me na ƙin yin azumin? Batun shi azumin in ya kai gabar da ba za ka iya yi ba, za ka karya. Kuna fahimtar magana ta? Idan azumin kana yi sai aka kai wata gaba wanda wallahi in ka ci gaba mutuwa za ka yi, to sai aka ce a me, a nemi kunu a baka, sai ka sha, sai ka samu rayuwa. Sai a je a kwantar da kai a shanya ka, bayan azumi sai ka rama nawa? Ɗaya. To me dalilinka na ƙin yin azumi? Ina fatan kun fahimta. Me dalilinka na ƙin yin azumi? Ka ɗauka mana magani. Kuma idan kana da cutar da ba za ka iya azumi ba, ka bari. Kai idan allure ake ma, an gane me nake nufi, ya zama za a maka allura har lokacin wannan me azumin, kuma za ka sha wasu me magunguna. Misali an rubuta maka maganin da dole sai ka sha shi sau huɗu me a kullum, dole ka sha wannan maganin, ka yi haƙuri ka aji azumin ka, ɗaya za ka rama. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min me harajin, babu kunci, amma kawai sai ka zaɓi ka ce ba za ka yi azumi ba. Yanzu tsakaninku da Allah, yanzu a ce wai ba ka yi azumi ba, ya za ka ji malam? Ka ci me? Ka yi me? To me za ka yi? Sai ka ƙi yin azumin, to da sai aka yi me? Wa ka burge? Ka ɗauki azumin shi, in ka ƙi yin azumi na farko dai kai rago ne. Mu haka muka ɗauka, ragon mutum ne baya me azumi. Yara yanzu ƙanana suna yi, yanzu ba man kika tambayi yaron nan yana azumi, ba mamaki gashi nan ɗan cikul, kai kana azumi? To kana azumi?
Shekara ka nawa? Eh? Shekararsa 8 yana azumi, amma muke ke da kai. Tsakani da Allah mala, a ce ba ka yi malamai abun bai yi ba wallahi. Ko kunya ma? Ko kunya ga ɗan shekara 8 da ƙyar yake faɗin 8 ɗin ba, saboda murya ba ta gama nuna ba. Amma fa duk da haka yana ɗan jin jiki, kuma ya jure, kuma an kusa shan ruwa, kuma Allah ya maka albarka. Shi ne, na'am. Ka yi haƙuri, 60-60.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Yake cewa shi ne yake aikata wani laifi kuma yana ƙoƙarin dainawa, saboda haka a sanya shi cikin addu'a ya samu ya daina.
Allah Ubangiji ya sa laifin da kake ƙoƙarin daina, Allah ya taimaka maka ka daina, kuma ka ci gaba da juriya, insha Allahu Allah zai raba ka da wannan laifin. Muna maka addu'a, laifin da kake so ka daina, Allah ya sa ka daina shi, Allah ya raba ka da shi.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Ya menene hukuncin wanda yake zuwa a yi masa teeth straightening saboda wato haƙoran su daidaita su ƙara ƙarfi, da kuma whitening a ƙara musu haske kenan su dawo fari, to menene hukuncin su?
Duk babu laifi a daidaita haƙora don su koma kan daidai kuma su samu lafiya, a wanke haƙora domin su yi fari kuma su yi kyau, duk wannan ba laifi ba ne. Shi yasa ana yin asuwaki ana sauransu. Amma ka feƙe haƙora don ya yi tsini kamar na mage, kaga wannan an zo da haramci. Ka yi wushiriya don ka ƙara kyau, shi ma ya zama mai haramun. Duk addini ya haramta wannan. Amma irin wannan ka je a wanke maka haƙori yana da kyau ma a ce duk wata 6 ka je a maka mai wanki, a wanke maka haƙori tas, yana da kyau. Su ma yi farin a wanke su, ka ƙarba dawowa a ƙara mai wanke su, duk yana da kyau. An gane me nake nufi? Kan nan kuma a sa magunguna domin su daidaita. Idan kuma ba su daidaita ba haƙoran suna maka illa da sauransu, a gyaggyara su, duk babu komai a shari'a. Shari'a ta halatta wannan, ba laifi ba ne. Kamar mutum ne yake da hannu a balkwace yake so a me a dai miƙa masa da hannunsa a daidaita shi ma shari'a ta me ta halatta. Za ka samu wani mutum gwame ne a halitta, ba za a zo a ce da kai tun da gwame ba ne haka zai rabu. In za a iya samu a me a miƙe kafafun a masa kaza, a yi mar aiki kafar ta miƙe daidai, ya rinka tafiya kamar inda sauran jama'a su ma suke me tafiya, shi ma ya halatta a addini. Amma ya ce na so a kafa ta uku, sai mu ce Allah ya isa tsakaninmu da kai.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. To ya ce shi ne yake jan tarawi wanda kusan kamar kwatankwacin yadda ake ja a wannan masallacin, amma kuma masu binsa suna complaining akan cewa yana jan su da yawa. Shin idan ya ci gaba da haka ya shiga haƙƙinsu?
To ka rage mana. Ha, abu ne mai sauƙi. Waɗanda suke binka sun ce me kana jan su da yawa, to ba sai ka rage ba. Ni ina ta mamakin mutane mu rinka yin abin da ma bai kamata muna yi ba. Sun ce ya yi yawa, sai ka rage musu. Su ba su samu su yi sallar. Ku gane tarawih ba wajibi ba ne, ana iya janta ta yi tsawo. Amma a yanzu al'ummarmu ta ɗauki tarawih kamar wajibi, musamman ga masu azumi. Wani wallahi in bai tarawih nan ba gani yake fashi fa azumin nan ma ba bai yi ba. An gane me nake nufi? To da haka mutane kowa zai ƙoƙari ya zo me masallaci, ya baro gida ya taho. Akwai tsofaffi, akwai marasa ƙarfi, akwai sauransu. Sun ce kana tsawaita musu, ka musu alantar da kaifa mana. Shikenan ba an gama ba. Kai kuma ka gama sai ka je gida sai ka karanta Bakara da Nisa'i. Shikenan. A dai yi sallar nan muke magana, wasu sallar ma fa ba sa yi. Ga su nan ba sa sallar. Ta Allah a yi haƙuri, ka yi haƙuri kaɗan musu me sassauci. Allah mana jagoranci. A nan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe za mu ci gaba. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.